Gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta yi afuwa ga wasu ma'aikata 8,000 da take kyauta zaton na bogi ne, waɗanda ke kwasa albashi a jihar ba bisa ƙa'ida ba. A wani taro na manema labarai a Sokoto, Alhaji Abdulsamad Dasuki, kwamishinan kuɗi na jihar, haka kuma shugaban kwamitin gyaran tsarin albashi da kuɗin shiga, ya ce gwamnati ta yi hakan ne domin masu cin albashin na haramun su fito su bayyana kansu a cikin sirri a ƙarƙashin afuwar da gwamnati ta yi. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta kori ƙarar da jam'iyyar APC ta kai, tana ƙalubalantar nasarar da gwamnan jihar Benue ya samu a zaɓen da ya gabata. Jam'iyyar ta APC da ɗan takararta Emmanuel Jime na ƙalubalantar gwamna Samuel Ortom a bisa nasarar da ya samu a zaɓe. A jihar Anambra, da rundunar 'yan sanda ta jihar ta cafke wani mutum mai suna Chizoba Nwoye a bisa zargin halaka wani matashi mai tuƙa a daidaita sahu, wato keke napep. Kakakin rundunar ta 'yan sanda SP Haruna Muhammad, a wani bayani na rubuce ga 'yan jarida, ya ce an gano gawar mai adaidaita sahun a wani rami da aka binne shi. A jihar Legas kuma, wasu yara biyu ne suka rasu, wasu mutane da dama ne kuma suka samu raunuka a unguwar Ajegunle da ke a Papa Lagos, yayin da wata tukunyar gas ta yi bindiga. Ƙarshen labarin kenan, mu kasance lafiya.